أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka kuma mai tsada, sannan a cikin shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku a dukkan irin wannan rana kuma a daidai wannan sa'a ɗin. Muna fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ma'ana dai babban baƙonmu kamar ko da yaushe, wato Sheikh Abdulrahman Adam, wanda shine wanda yake gabatar da shi shirin. To alhamdulillah, ya sama daman ƙarasowa cikin filin namu, yanzu haka muna tare da shi. Akramakallah, muna yi muku barka da ƙarasowa.
Yawa Malam Yahya, barka da sannunku.
To masha Allah, malam, barkanku da hanya. To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, a zaman da yaka gabata, idan ya kasance kuna tare da mu, kuna ce kuna bibiyan mu, malam ya ɗauko magana, ko na ce malam yana magana ne dangane da mas'ala ta ma'anar ijtihadi a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait, wanda ya yi dogon bayani akan ita mas'ala ɗin, amma sai ya zamto cewa lokaci ya mana hali a wancan zama ɗin. To insha Allahu yau malam zai ɗaura mana da bayani daga yadda ya tsaya. Muna fatan masu kallon masu girma za su gyara zamansu kuma su kasance tare da mu da buɗe kunnuwansu insha Allah domin sauraron ci gaban shi wannan bahasi daga malam. To akramakallah, muna fatan za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da ilmantar da mu da faɗakantar da mu dangane da shi wannan janibi na ma'anar ijtihadi a makaranta ta Ahlul Bait insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata
Na'am.
a darasin da ya gabata, mun tsaya a daidai gabar da, ko kuma a cikin gabar da ya kasance malam yana yi mana bayani na ma'anar ijtihadi daga madarasa ta Ahlul Baiti.
Na'am.
Tunda ma'anar ijtihadi a mahanga ta malaman lugga da kuma madarasa ta Ahlus Sunna, bayaninta ya gabata ta inda malam ya bayyana mana ma'anonin ma'anar shi ijtihadi ɗin a madarasa ta Ahlus Sunna da kuma madogararsu da ma'anarsa da yanda ya kasance suke amfani da ƙawa'id ko anasir ɗin da yake ɗauke da wannan mafhumin na ijtihadi a wannan makaranta ɗin domin ya kasance sun yi istinbatul hukumar shar'i da shi, wanda wannan ya kasance daidai gwargwado daidai gabar da malam ya ambata mana, ya nuna mana cewar wannan dalilai ɗin ko kuma wa'annan kayan aikin da suke amfani da su in sahhat ta'bir gurin istinbatul hukumar shar'i ba zai kasance a mahallinsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka ma ya kasance waɗansu daga cikin malaman usul na daga madarasa ta Ahlul Baiti suka kore ma'anar ijtihadi da sura ta gabaki ɗaya, wanda ya kawo mana ruwayoyi daga farko waɗanda ya kasance sun zo daga a'imma wanda suke kora wannan ijtihadi ɗin da ma'anarsa, da kuma waɗansu malamai ko kuma fuqaha waɗanda suka kasance sahabbai na a'imma tun a zamanin a'imma, wanda ya kasance sun bi wannan sahun na a'imma gurin kora ma'anar ijtihadi da wannan mafhumi ɗin.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma waɗansu ma fuqaha ɗin da suka zo bayan zamaninnika na a'imma su ma suka tafi akan wannan manhaji ɗin, wanda ya kasance al'amari ɗin ya faro asali na kora ma'anar ijtihadi da wannan ma'anar ta zo daga madrasa ta Ahlus Sunna tun daga zamani na a'imma har zuwa ƙarni na bakwai.
Na'am. Na'am.
Wanda a daidai gwargwado malam ya ambata mana sunan waɗansu daga cikin malaman da suka tashi da irin wannan aiki ɗin, tare da kuma littattafai da ya kasance sun wallafa, da kuma irin shakali a taƙaice Na rudud, na raddi ɗin da ya kasance sun yi, wanda malam duka ya ambata mana a darasin da ya gabata daidai gwargwado.
Na'am.
Wanda muka shiga bayani akan ma'anar ijtihadi a mahanga ta malaman Ahlul Baiti, wanda ya ce bayan duka waɗannan abubuwan da ya faru ya faru, sai ya kasance aka zo wata marhala wanda ya kasance akwai malami wanda ake kira da Muhaqqiq Alhilli, wanda shine ya fara tashi gurin bayyana tatsawur ci gaba da ita kalmar ijtihadi ya kasance ta samu, wanda ya kasance tana da wani mafhumi ko kuma tana da wata ma'ana wanda yake ɗauke da mafhumin cewar mutum zai bazala, zai bayyana ko kuma ya gabatar da juhudinsa, ƙoƙarinsa gurin ya kasance ya yi istinbatul hukumin shar'i daga masadir na shari'a.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am.
Wanda wannan ma'anar ita ta kasance ma'ana sabuwa ko jadida a madarasa ta Ahlul Bait, wadda ta yi daidai da ma'aunai waɗanda ya kasance ana auna ilimi da karatu da su a wannan makaranta ɗin.
Na'am.
Amma dai tana ɗauke da wannan lafazi ɗin ko wannan istilahi ɗin ko wannan suna ɗin na ijtihadi, amma bambanci suna da bambanci da waccan ma'ana ɗin da kuma wannan ma'ana ɗin sabuwa, ta yadda ya kasance waccan ma'ana ɗin tana da ma'anar menene? Masdari, ka masdari na shari'a. Amma wannan a'a, wani aiki ne da ake tashi da shi domin ya kasance an fito da hukunce-hukunce na shari'a daga masdari na shari'a.
Na'am.
Don haka ita akan kanta kalmar ijtihadi ba masdari ne na shari'a ba, kamar yadda ya kasance a ma'anar farko a waccan madarasa ɗin ta Ahlus Sunna.
Haka ne.
Wanda ya kasance a lokacin da Muhaqqiq ya bayyana wannan sabuwar ma'ana ɗin da tatawur ɗin kalmar ijtihadi, babu wani shi'i da sunan malami ko wani mai rubutu wanda ya kasance ya yi inkarin wannan ma'ana ɗin sabuwa.
Na'am.
Sai dai sai ya kasance akwai waɗansu daga cikin malamai ko kuma masu rubutu waɗanda ya kasance waccan tsohuwar ma'ana ɗin, ma'ana ta farko da ta zo daga waccan madarasa ɗin ta Ahlus Sunna, tana nan ta yi tasiri a tunanin kansu.
Mhm.
Sai ya kasance ba sa iya rubutawa ko su kirayi amaliya ta istinbat al-hukumar shar'i ko su jingina kalmar ijtihadi ga fuqaha na a'immatu Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am.
Amma shi Muhaqqiq sai yayi wannan jur'a ɗin gurin bayyana sabuwar wannan ma'ana ɗin wanda ya kasance ta sha bamban da waccan ma'anar ta farko, kuma ta yi daidai da manhaji na istinbat al-hukumar shar'i a madarasa ta Ahlul Baiti. Ta yanda ya kasance waccan madarasa, waccan ma'ana ɗin ta kasance da unwanin masdari da dalili wanda yake yin daidai da aya da hadisi, ta yadda zai kasance ana kafa dalili da shi gurin istinbat al-hukumar shar'i.
Bait, na'am.
Ita ce ma'ana ta farko daga waccan madarasa ɗin. Amma wannan madarasa ɗin wadda ita ce madarasa ta Ahlul Baiti, wanda Muhaqqiq ya bayyana, Muhaqqiq Alhilli ya bayyana ma'anar ta sabuwa, shine tana da ma'anar cewar wani aiki da mutum zai tashi da shi lokacin da zai fitar da hukunce-hukunce daga adilla da masadir na shari'a.
Na'am.
To wannan amaliya ɗin, wannan aiki ɗin da zai fara da yanda kuma zai koma ga masadir da natijar da zai kai gare ta, ita gabaki ɗaya ake kira da menene? Ijtihadi.
Na'am.
Ta yanda ya kasance wannan ma'ana ɗin ta biyu ba ta da ma'anar menene? Masdari wanda zai kasance na masadir ɗin da za a iya istinbatul hukumar shar'i daga cikinta, bal tana da ma'anar amaliya ce wanda ya kasance ake istinbatul hukumar shar'i ta hanyar ta komawa ga menene?
Shari'a.
Masadir na shari'a. Don haka sai ce akwai bambanci na jauhari, bambanci, gayar bambanci tsakanin waɗannan ma'anoni ɗin biyu, ta yadda ya kasance ta farko tana istilahi ne wanda ya kasance ake kiransa da menene? Ijtihadi, ta yadda zai kasance mabda ɗinsa, mafarinsa ya gangaro ne daga wani mutum wanda zai kasance ra'ayinsa ne, tafakkurinsa ne, tunaninsa ne a lokacin da yake so ya yi istinbatul hukumar shar'i na wata mas'ala, sai ya kasance in bai samu nassi sarih ba daga kitabu da sunna, sai ya kasance ya yi istinbadi daga ra'ayinsa. Ta yadda in aka tambaye shi aka ce menene dalilinka akan wannan Hukunci ɗin da ka fitar dangane da wannan mas'ala ɗin, kai tsaye zai ce menene?
Na'am. Na'am.
Ijtihadi na ne, da ma'anar cewar menene?
Ra'ayina ne.
Ra'ayinsa ne, wanda ra'ayin nan nasa bai dogara akan ko kuma ya mai da shi akan wani masdari na shari'a wanda ya tabbata a cikin shari'a ba, ballantana ya kasance wannan aikin da ya kasance ya koma ne zuwa ga asali da asasi domin ya bankaɗo ko kuma ya fito da wannan hukunci ɗin.
Na'am.
Don haka sai ya kasance abin da ya faɗa ko natijar da ya kai gare ta tana yin daidai da kitabu da sunna.
Na'am.
Kaga wannan ma'ana ta farko kenan.
Haka ne.
Ma'ana ta biyu ya ce amma ita wannan ma'ana ta sabuwa ɗin wanda ya kasance muhaqqiq ya bayyana ta, wadda ta kasance daga madrasa ta ahlul baiti, ita tana da ma'anar cewar baya halatta, ba a jawwaza wa kowane irin faƙihi da dukkanin mustawa ɗinsa ya kasance ya yi ibraz ɗin ayyi hukum, kowane irin hukunci ba tare da ya kasance ta hanyar ijtihadi ba.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance shi wannan ijtihadi ɗin wanda ya kasance yana da ma'ana ta biyu, wanda ya kasance ya zo a madarasa ta ahlul baiti, yana da ma'anar cewa ba shi da ma'anar cewar shi yanzu masdari ne daga cikin masadir na hukumar shar'i, ba masdari ba ne, bal shi wani aiki ne, wata amaliya ce da ake tashi da ita ake istinbatinta lokacin da ake so a yi menene? Istinbatul hukumar shar'i. Ake tashi da ita gurin riko da ita lokacin da ake so a yi menene? A yi istinbatul hukumar shar'i. Don haka ko da mun ji faqihi a cikin madarasa ta ahlul baiti ya ce wannan ijtihadi na ne, ai da ma'anar cewar menene? Ba yana nufin ra'ayinsa ba ne ko kuma ƙoƙarinsa ba ne ko wani abu maka ko tafakkurinsa ba ne kamar yadda yake a madarasa ta ahlus sunna.
Na'am. Ta ahlus sunna. Na'am.
A'a, yana nufin cewar in ya ce ijtihadi na ne, bi ma'ana ma za ƙoƙari na ne a lokacin da ya kasance ya koma ga masadir na shari'a wanda ya kasance ya yi riko da su gurin bincike da tsamo wani hukunci na wata mas'ala wanda ya kasance mukallafi yana so ya santa ko kuma ya san yadda zai kasance ya yi mu'amala da ita gurin aikata ta domin ya sauke abin da ya hau kansa.
Kansa.
Don haka a daidai irin wannan lokaci, a daidai irin wannan nukta din, malam yake ambatan cewar daga lokacin da muhaqqiq, afwan, faqihi a madrasa ta ahlul baiti ya ce wannan ijtihadi na ne, to yana da wannan ma'ana din cewar ma ya tashi da wata amaliya ta istinbat al-hukm shar'i, ta fito da hukunci na shari'a daga masadir na shari'a. Don haka a ma'ana ta biyu ba yana nufin cewar wannan, in aka ce ijtihadi a ma'ana ta biyu ba yana nufin masdari ne daga masadir na shari'a ba wanda ya daidai da kitabu da sunna kamar a madrasa ta ahlus sunna.
Na'am.
A'a, yana da ma'anar cewar aiki ne da mutum yake tashi da shi gurin fito da hukunce-hukunce daga masadir. Tunda aka ce daga masadir, da ma'anar cewar wannan ijtihadi din ba shine masdar din ba, bal wata hanya ce da ake bi gurin komawa ga masadir a lokacin da ake so a yi menene?
Na'am.
Istinbatul hukum shar'i.
Na'am.
Bayan ya zo daidai wannan nukuta din, Malam Yahaya sai yake cewa idan ya kasance ijtihadi yana da wannan ma'ana din, mujtahidi ko faqihi ya ce ya yi ijtihadi ko kuma ya ce wannan ijtihadi na ne, da ma'anar ya koma ga masadir lokacin da ya istinbatul hukumar shari'i, ya ce to mai karɓa ko mabiyi ko wanda yake sanya a bayyana masa hukuncin wata mas'ala ko kuma ya za a yi mu'amala da wannan mas'ala ɗin, hukuncin wata mas'ala ko qadiyya ko wani abu makamancin haka, yana da haƙƙi ta hanyar girmamawa da dukkanin ihtiram ya tambayi shi wannan mujtahidi ɗin ko faqihi ɗin cewar ya yi masa nuni zuwa ga wannan masadir ɗin na shari'a.
Na'am.
Wannan yin nuni ɗin shi yake ƙara nuna cewar wannan ma'anar ijtihadi ɗin da ma'ana ta biyu ba ta da ma'anar cewar shi ijtihadi ɗin shine masdarin na shari'a. Da shine masdarin na shari'a, ba za a ce a yi nuni zuwa ga masdarin da ya kasance faqihi ya koma gare shi ya fito da hukunci ba.
Na'am.
Kamar yadda ya kasance a madrasa ta ahlus sunna, shi nafsul ijtihadi ɗin shine masdari na shari'a wanda ya daidai da kitabu da sunna.
Na'am.
Sai kaga wannan natija ta biyu kenan wanda za ta ƙara bayyana cewar akwai bambanci tsakanin waccan kalmar ko kuma tsakanin bambanci na ma'ana ko kuma na mafhumin da ake iya idrakin ma'anar ijtihadi daga waɗannan makarantu ɗin guda biyu.
Haka ne.
Waccan tana da ma'anar ijtihadi, tana da ma'anar masdari daga malaman, daga madrasa ta ahlus sunna, wannan kuma daga madrasa ta ahlul bait tana da ma'anar menene?
Haka ne.
Tariqa ce ko kuma wata hanya ce ko wani aiki ne da ake tashi da shi lokacin da ake so a istinbat al-hukm shar'i daga masadir na shari'a, wanda daga masadir na shari'a yake yin nuni da cewa ita ba masdari ne na shari'a ba, bal hanya ce ko aiki ne da ake amfani da shi gurin ya kasance an fito da hukunci daga masadar na shari'a.
Na shari'a.
Zuwa nan guri ɗin ya kai mu ga natija guda biyu wanda suke nuna mana cewar menene hanya ta biyu ba masdar ba ce, hanya ce. Nukuta ta gaba shine daga lokacin da ya kasance wanda aka fito da hukunci ko wanda ya yi ruju'i ya koma ga faƙihi ko mujtahidi domin ya fitar masa da wani hukunci ko ya gaya masa hukuncin wata mas'ala ko ya kasance ya bayyana masa yadda zai yi ta'amali da wannan mas'ala ɗin, ya fitar ya ce wannan ijtihadinsa ne, ya ce yana da haƙƙi ya tambaye shi ina ya samo wannan ko akan wani dalili ya dogara, ya nuna masa a takaicen masdari ɗin.
Na'am.
Wannan yana da akwai waɗansu hikimomi a ciki.
Haka ne.
Hikima ta farko wadda take komawa ga wanda ya tambaya, wanda ya kasance yake neman sanin ya san cewar me hukuncin wannan matsalar ɗin ko ya zai yi ta'amali da ita, zai kasance daga lokacin da aka nuna masa masdarin da aka cirato wannan hukunci ɗin, to zai sami menene, zai karɓi wannan hukuncin Malam Yahaya bisa ilimi da basira.
Haka ne.
Na farko kenan. Wannan ilimi da basira ɗin wace marhala zai kai shi? Zai kai shi marhalar samun yaƙini, wanda yaƙinin nan zai kai shi ga marhalar samun nutsuwa ta yadda zai kasance ya yi aiki da wannan hukunci ɗin, wanda zai samu kwanciya hankalin cewar yanzu ya sauke abin da ya hau kansa na takalifin da Allah ya ɗora masa ko kuma na wazifar da ya kasance Allah ya ɗora masa.
Na'am.
Wannan zai samarwa da menene ɗan adam ya samu, ko kuma wanda ya kasance yake neman sanin hukuncin wata matsala ya samu wannan nutsuwa ɗin. Da haka sai rinka yin komai menene bisa basira. Lokacin da ya kasance faqihi ya kai ga wata natija na wani hukunci ta hanyar istinbatul hukumar shar'i daga masadir na shari'a, ba laifi ba ne, ba rashin girmamawa ba ne, ba kamar kaskantar da shi ba ne a ce ya nuna masdar ɗin da ya komawa wanda ya kasance ya fito da wannan, ya tsamo wannan hukunci ɗin.
Ya tsamo su. Hukunci ɗin. Na'am.
Balma a da'ira ko kuma a maidan, a guri na karatu, wannan ba wani sabon abu ba ne, bal shi ne ma abun da ya kasance ake jujjuyawa a kansa, mutadawil, abin da ya kasance yake faruwa tsakanin ɗalibai da malamansu, ko kuma tsakanin ɗalibai tsakaninsu, ko kuma tsakanin malamai tsakaninsu, ko kuma tsakanin wanda ya kasance ake kiransu da fuqaha ko mujtahidai tsakaninsu.
Malamai.
Ya kasance in mutum ya kawo dalili ko ya kawo wani hujja ko ya kawo wani hukunci ko ya kawo yayi wani istinbadi wanda ya kai ga wata natija, ba abu ne sabo ba a tambaye shi a ce akan wani dalili ka dogara.
Na'am.
Wannan bayyana wannan dalili din, taraful muqabil zai samu menene nutsuwa da itmi'inani, sannan kuma ya karɓe shi hannu biyu ta yadda zai kasance ya aikata shi bisa ilimi da basirar da shi akan kansa zai iya koma ga waɗannan masadir din, ya iya ƙara bincike, ya iya ƙara sani, kuma a lokaci guda menene ya ƙara yalwar iliminsa shi akan kansa.
Nutsuwa. Na'am. Iliminsa.
Wannan nukuta ta farko kenan.
Tare da ƙara samun yaƙini.
Ahsantum, daga ɓangaren wanda ya kasance yana son ya san mas'ala ko kuma ya san menene ya zai yi ta'amuli da wannan mas'ala ɗin.
Mas'ala ɗin.
Nukuta ta biyu wadda take komawa ga shi wanda ya kasance ya fitar da wannan natija ɗin ta wace hanya? Ta hanyar aiki da mafhumin ma'anar da ta zo daga kalmar ijtihadi, wanda ita ce istinbat al-hukm shar'i daga masadir na shari'a, in sahhat ta'bir ko kuma da istilahi na malamai shine faqihi ko kuma mujtahidi. A lokaci guda zai kasance yayi wannan abin, ya kai ga wannan natija din akan asasin dalili da hujja. Da ma'anar menene, ba kawai ko ya ga ra'ayinsa ba ne ko kuma a'a ya ga haka ake yi ko wani abu makamancin haka ba. A'a, ya bayyana wannan hukuncin mas'ala din ko ya bayyana mas'ala din a bisa akan asasin dalili da hujja. Ta yaya? Ta yadda ya kasance ya bi hanyar da shari'a ta tanada, wadda ita ce amaliyatul istinbat al-hukm shar'i, wanda ya kasance ta kai shi zuwa ga komawa zuwa ga mashaya ko kuma inda ya kasance an yi tanadin ya komawa, su ne masadar na shari'a. Sannan kuma ya kasance ya tashi da wannan aiki din gurin fitar da wa'annan hukunce-hukunce din, sai ya kasance ya fitar da shi akan asasin dalili da hujja daga menene masadar na shari'a, wanda ya kasance shari'a ta yi tanadi, wanda ta yi umarnin da a koma musu lokacin da ake so a istinbatul hukumar shari'a. Wanda idan ba haka ba zai kasance in ya kasance daga gare shi ne ko daga wata hanya ne wadda ya kasance shari'a bata tanada ba, ko kuma kawai daga san ransa ne, to ba zai yi daidai wannan kalmar ta ijtihadi kenan za ta yi daidai da irin ma'anar da ya kasance ta zo a madrasa ta ahlus sunna, wanda ya kasance a imma da ashab ɗinsu da fuqaha ɗin da suka zo bayan su suka yi ta korewa, wanda mun a ambaci nusus ɗinsu a baya da ya gabata.
Na'am. Suka. Na'am. Haka ne.
Ƙari akan haka, bayan ya kasance natijar da za ta kai ga shi faƙihi ko mujtahidi na ya fito da hukunci ko ya kai ga natijar hukuncin wata mas'ala akan asasin dalili da hujja, sannan kuma zai kasance yanzu ya kasance yana yin, ya kasance ya cika, zai ri ƙoƙarin ya ga cewar ya cika dukkanin waɗansu shara'it waɗanda za su kasance menene sun ba shi salahiyya ta yadda zai kasance natijar da ya kai gare ta ya kasance tana da menene, yanzu tana da hujjiya ta yadda za a kasance an karɓe ta cewar yanzu wannan hujja ce ga wanda ya tashi ko kuma ga wanda ya karɓi wannan hukunci ɗin gurin aikatawa.
Na'am. Na'am. Ingantacciya. Na'am.
Wanda idan ya kasance daga lokacin da ya san cewar za a tambaye shi a ce masa menene dalili, wani dalili ka koma gare shi, zai kasance ya samu ingantaccen dalili wanda zai ba wa wannan hukunci ɗin menene, zai ba shi wannan hukunci ɗin dalili da hujjiya. Idan ya kasance ya cika wannan sharaɗi ɗin na farko akan hukunci ɗin bima huwa huwa, sannan shi akan kansa wanda ya fitar da wannan hukunci ɗin, domin menene abubuwa ne guda biyu wanda ya kasance suna lazimtar juna. Fitar da ingantaccen hukunci laziminsa ya kasance wanda ya fitar da shi ya cika dukkanin shara'it.
Na'am. Haka ne.
Wanda idan ya kasance mutum bai cika shara'it ba, bi ma'ana bai kai martaba, bai kai mustawa ta ya kasance mujtahidi ko faqihi ba, dan ya fitar da ingantaccen hukunci ba shi da menene i'tibari a marhala ko kuma a maidan na mutum ya koma ga mujtahidi ya karɓa daga gare shi. Sannan kuma in ya kasance ya cika sharaɗai, amma sai ya kasance abin da ya fitar bai fitar ta hanyar da shari'a ta tanada ba, gurin komawa ga masadir na shari'a da dukkanin menene lawazim din haka na shuru da qoyud da makamantan ire-iren wannan, sai kasance bai fitar da shi ta hanyar da ya dace ba, balantana kai ga natija wadda ta dace, shi ma wannan zai kasance ba shi da wata kima.
Na'am.
Don haka idan ya kasance ya fitar ta hanyar da ya kasance shari'a ta tanada, bi ma'ana maza ta hanyar amaliya ta istinbat al-hukumar shari'i ta komawa ga menene masadir, to shi a kanka wanda ya kasance natijar haka din dole ya kasance ya yi ta akan asasin dalili da hujja. To shi akan kansa lazim ne ya kasance ya cika dukkanin menene shara'it waɗanda za su kasance sun bashi salahiyya, wanda zai kasance yanzu yana da salahiyyar ta yadda zai kasance natijar da ya kai gare ta za a iya karɓa a yi aiki da ita, domin menene yanzu tana da hujjiya, domin ya cika shara'iɗin da za a iya menene komawa gare shi a karɓa da gare shi.
Na'am. Na'am.
Wa'annan su ne menene natijojin da za a kai gare su daga lokacin da ya kasance mujtahidi ko faqihi ya ce wannan ijtihadi na ne, da ma'ana ta biyu amma wadda ta kasance muhaqqiq alhilli ya bayyana na cewar yanzu ya tashi da wa'ansu aiki wanda zai yi istinbatul hukumar shar'i daga masadir, to wannan ya ana da haƙƙi a kansa a koma a ce masa menene masdarin da ya koma gare shi. To wa'annan natijoji din guda biyu za a kai gare su daga wanda ya tambaya da shi akan kansa wanda ya kasance ya yi wannan aiki din.
Na'am. Masha Allah.
Ƙari akan haka, kar mu yi tunanin cewar a lokacin da za a tambayi wani, sawa'un faƙihi ne ko ba faƙihi ba ne, bai kai marhala ta zama faƙihi ba ko mujtahidi, kamar mu ƙaddara cewar malami ne ko musaqqaf ne ko wani abu makamancin haka, ko ma a'a bai kai wannan mustawa din ba duka, kamar a ce ɗalibi ne ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Ɗalibi ne. Na'am.
Kar mu yi tunanin cewar a tambayi meye dalili, akan wani dalili ka dogara, ta taƙaitu ga menene faƙihi ko mujtahidi ne. A'a, bai taƙaitu ba. Sawa'un wanda ya kasance aqal minhu, aqal bai kasance ya kai wannan mustawa ta faƙihi ba ko mujtahidi, ko yana martaba ta ɗalibi ko ta malami, shi ma za a iya tambayar sa a ce akan wani dalili ka dogara, menene wannan hukunci.
Na'am. Na'am.
Saboda fakam da yawa a gurare da yawa ba sai faƙihi ko mujtahidi ne kawai yake bayyana hukunci ba.
Hukunci
A'a, mutane da yawa wanda ya kasance wa bilkusus, wanda ya kasance ana kiransu da malamai ko wa'insu musaqqafai ko kuma ɗalibi ko wani abu makamancin haka, zaka ji suna fitar da hukunci. Sai a ce in aka tambaye, za a iya tambaye su a ce me hukuncin kaza, ko saboda me kai kaza, ko saboda me kai umarni da kaza da sauransu.
haka.
Ba abu ne garib ba, ba abu ne wani sabo ba a tambaye shi a ce menene me hukunci. Allahumma akwai marahil. Idan ya kasance bai kai martaba ta ijtihadi ba, ta zama faqihi ba, zai kasance kaga ba shi da salahiyya ya kasance ya yi istinbatul hukumar shar'i.
Na'am. Haka ne.
Na'am, a irin wannan wanda ya kasance bai kai wannan marhalar ba, zai kasance ya hakaito abin da ya kasance wannan mujtahidi din ya ambata ne.
Na'am.
Dan haka wanda bai kai wannan marhalar ba, sawa'un malami ne ko wani shugaba ko wani abu makamancin haka ko ɗalibi, in aka tambaye shi, in ya fada wani hukuncin wani abu, wanda ya ba wannan Hukunci ɗin da ta'abirin malam yana da haƙƙi a kansa ya nuna masa daga ina ya samu wannan hukunci ɗin.
Ko ɗalibi. Na'am.
Tunda bai kai wannan marhalar ba, sai ce na jingina ko kuma na tsamo wannan hukunci ɗin ne bisa na'am, bisa fatawa ko kuma istinbati na malami kaza wanda ya kasance ya kai ga natija kaza, wanda na jiyo ko daga gare shi ko waɗansu adilai sun hakaito min daga gare shi, ko kuma a'a na gani a littafinsa ko wani abu makamancin haka.
A littafi. Na'am. Kaza. Na'am. Na'am.
Haka shi ma ɗalibi. Don haka haka ɗin yana sawa ya kasance wanda bai kai mustawa ta ijtihadi ba ko faqihi ba zai rinka yi shi ma bisa basira. Shi ma ɗalibi wanda ya kasance yana wannan maidan ɗin, yana wannan bigire ɗin, muƙaddara in sahhat ta'bir yana kamar ɗalibin hauza ne, zai kasance yana yi bisa basira.
Haka ne. Na'am.
Daga lokacin da yake so ya bayyana wani hukunci ko ya amsa wata fatawa ko ya amsa wata mas'ala ko wani abu makamancin haka, zai rinka yin muraji'ar littattafai ko kuma rasa'il na amaliya ko na makamancin haka kafin ya kasance menene ya fitar da hukunci ko ya ba da wannan amsa ɗin ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Sai ya kasance yana yi bisa muraji'a, bisa basira, bisa samun yaƙini da inani wanda zai kai ga natijar cewar ko kuma za a kai ga natijar cewar ba kawai a matsayin cewar shi yanzu ya siffanta da siffa ta malami ko siffa ta ɗalibi ko wani abu makamancin haka yake bayyana hukunci kaifa sha'a ba, kamar duk yadda ya kasance ya so ba.
Na'am. Na'am.
A'a, yana yi ne yana jingina da wata madogara wadda ya kasance shari'a ta yi tanadi. Sannan shi ma taraful muqabil zai kasance wanda ya yi tambaya din kenan zai rinka samun nutsuwa da ilimi na cewar yanzu abubuwan da ake gaya masa ba haka nan ake gaya masa ba, ana gaya masa ne bisa basira, bal ma ana gaya masa manba, ana gaya masa masdar da aka samo wannan hukunci din, ta yadda shi ma idan ya kasance yana da ahliya, yana da dama, sai ya kasance ya komawa ya duba.
Na'am. Na'am. Zai iya komawa.
Wanda haka din sai ya kasance dukkan al'umma suna yin abubuwansu menene bisa basira.
Na'am.
Kuma wannan shi yake hukunta, shi yake sawa ya kasance al'amura sun tafi daidai, ta yadda zai kasance kowa yana yin aikinsa bisa yadda ya kasance shari'a ta tanada, da mai bayarwa din da wanda ya kasance yana karɓa.
Ya karɓa. Na'am.
Ƙari akan haka, Malam Yahaya, zuwa nan guri ɗin sai kasance Malam Muhaqqiq Alhilli ya kasance ya bayyana mana sabuwar ma'anar ijtihadi daga madrasa ta Ahlul Bait.
Masha Allah, akramakallah. Ijtihadi.
Amma wannan ma'anar ta ijtihadi a marhala ta farko sai ya kasance ta rabu zuwa sun karkasa ta ko kuma tana da martaba zuwa martaba ko daraja daraja zuwa guda uku.
Na'am.
Daraja ta farko sai suka keɓance, ko marhala ta farko sai suka keɓance ma'anar ijtihadi a madrasa ta Ahlul Baiti da ma'anar wata amaliyatul istinbat ne, saboda a fitar da hukunci na shari'a daga masadir na shari'a, ita akan kanta da ba masdar ce ta shari'a ba, da cewar ta taƙaitu da bawatin na nusus.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana maza? Bi ma'ana cewar kamar yadda muka sani a nusus wa bil khusus abin da ya shafi Alqur'ani, zaka ga Malam Yahaya yana da hukunci na zahiri, yana da hukunci na baɗini, wanda wannan hukunci na zahiri ɗin za mu iya cewa wanda suka kai wata mustawa ta karatu tare da taimakon muraji'a ta waɗansu littattafai na magabata, wa bil khusus waɗanda suka kasance sun taho tun daga fiyayyen halitta zuwa a'imma, zai kasance za su iya fahimtar menene zahirin nusus na Alƙur'ani ta hanyar tafsiri, ta hanyar tarihi, ta hanyar ahadith da makamantan ire-iren wannan.
Na'am. Na baɗini. Na'am. Zahir Alƙur'ani. Na'am. Haka ne.
Amma abin da ya shafi bawaɗin, baɗinin nassi, baɗinin matani na Alƙur'ani, kamar yadda muka ba da misali da Alƙur'ani, za ka ga cewar wata marhala ce wadda ya kasance ta keɓanci waɗansu keɓantattu.
Haka ne.
Ta yadda ya kasance menene, sai wanda ya kasance ya kai wata mustawa, ya kai wata daraja tare da samun waɗansu wata inaya khasa ta ilimi da taimakon Ubangiji, sai ya kasance ya kai ga wannan marhala ɗin wurin fito da abin da ya kasance yana ƙarƙashin ko kuma yana cikin nassi, wanda ba kowa yake iya idrakin wannan ba sai wanda ya kasance ahlul ilm, wanda ya kasance ma'aboci na ilimi, wanda ya ma'abocin muraji'a, ma'abocin ta haƙiƙi, ma'aboci wanda ya kasance yana tare da wa'anda ya kasance ahali ne na wannan bahasi din, na wa'annan bincike din da makamantan irin wannan. Bi ma'ana maza, yana da tajriba, tajribar da ta hukunta cewar kullum yana murur, yana maidan din, ta yadda zai kasance menene, Kullum aikinsa kenan, to zai iya samun kaiwa ga wannan daraja ɗin ko kuma ga wannan martaba ɗin.
Na'am.
Amma me yasa a wannan marhala ɗin ta farko sai kasance sun keɓance wannan ma'anar ijtihadi da ma'anar istinbati kawai akan abin da ya kasance bawatsin na nusus wa bil khusus alqur'ani da sauran masajir na shari'a?
Na'am.
Natija ɗin, kamar yadda malam ya ce, la'alla saboda shi zawahir na nusus abu ne wanda ya kasance baya da buƙatar zuwa juhudi wanda zai kasance mutum ya bayyana ko kuma ya bayyana shi domin ya kasance ya fito da hukunce-hukunce na shari'a.
Na'am. Haka ne.
Don haka a marhalar farko suka taƙaito a kan abin da ya shafi menene bawatsin na nusus, wanda su wannan aikin na fito da hukunce-hukunce din su ake kira da menene ijtihadi a marhalar farko, wadda kasance ta zo daga madarasa ta Ahlul Bait, wadda take da ma'anar amaliya da ake tashi da ita domin fitar da hukunce-hukunce daga masdari na shari'a.
Nasu na shari'a. To akramakallah, ina ga kafin mu za mu ɗan numfasa, idan mu dawo sai ya zanto insha Allah kun ɗaura.
Idan khairan insha khairan insha Allah.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, fatan mun dawo hutu lafiya. To insha Allah muna fatan masu kallon masu girma za su ƙara gyara zama domin ci gaba da sauraron wannan shiri namu mai ƙayatarwa kuma mai tarin albarka. To akramakallah, kun fara lissafo mana ma'anoni.
Na'am.
Mun kammala na ɗaya, za mu shiga na biyu insha Allah.
Malam Yahya, muna cikin na ɗaya ɗin dai kafin mu shiga na biyu.
Na'am. Na'am.
Malam ya ba mu bayanin cewar a marhala ta farko an ƙayyade, an taƙaice ma'anar ijtihadi da abin da ya shafi batsini na nassi wa bilkhusus alƙur'ani, amma abin da ya shafi zahiri na nassi wannan sakamakon cewar baya buƙatar zuwa wani juhudi da fahimtar da aka yi a waccan marhala ta farko, sai kasance baya da ma'anar cewar ijtihadi.
Na'am. Na'am.
Duk da a zahiri ma shi ma akwai hukuncin da ake iya fitarwa daga shi nassi daga zahiransa. In abin mu ba da misali ne abin da ya shafi shi wannan ita wannan marhala ɗin kafin mu je ga marhala ta biyu, don fito ko kuma bayyana inda ya kasance akwai zahiri akwai kuma ma'ana wadda ta kasance ta batsini.
Na'am.
Idan muka duba Alkur'ani cikin wannan aya ɗin da take cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, wanda za mu ga cewar tana magana ne akan Alkur'ani na farko kenan.
Na'am.
Kaga maudu'in da take magana akai shine Alkur'ani.
Na'am.
Me hukuncin da ya kasance ma'anar wannan aya ɗin ko kuma wannan aya ɗin take ɗauke da ma'anar da ya kasance mafhumi ɗin wanda ya kai ga wannan hukunci ɗin yake tabbatuwa akan Alkur'ani, shine hukunci ɗin cewar ba za a taɓa shi ba ko a shafa shi face sai menene, sai masu tsarki ko kuma sai mutum yana da tsarki.
Na'am.
Wanda kaga wannan shine abin da ya kasance na zahiri, wanda idan muka ɗauki shi wannan tsarki ɗin mutahharun ɗin nan, in muka duba za mu ga cewar me ake nufi da tahara. Tahara a lugance shine ya kasance, ko kuma a fiƙihance, mu bar lugga ɗin, a fiƙihance shine wanda ya kasance ya shafi abin da ya shafi alwala da wanka na shari'a, ko kuma ya kasance taimama wadda ta kasance an yi ta badalan, an yi ta canji akan wanka ko kuma abin da ya shafi alwala.
Na'am.
Wannan shi ake a maimakon, ahsantu, a maimakon wanka ko kuma abin maimakon alwala.
Ma'ana maimakon alwala. Na'am. Alwala.
Wannan a taƙaice shi ake kira da menene tahara a fiƙihance, a istilahance. Wanda za mu ga kuma a daidai wannan aya ɗin ta taƙaitu ne akan abin da ya shafi menene alwala. Shine mutabadir na farko cewar menene alwala, cewar ba za a taɓa Alkur'ani ba sai ya kasance mutum ya kasance yana da tsarki, tsarki ɗin wanda yake mutabadir wanda zai tafi zuwa ga mafhumin da za a kai gare shi shine ya kasance mutum yana da alwala wanda zai kasance in yayi ta zai iya basharar ya taɓa matani na Alkur'ani, rubutu na Alkur'ani.
Alƙur'ani ma'ana rubutun. Na'am.
Wannan Malam Yahya shi za mu fahimta menene a zahirin nassi ɗin wannan ibara ɗin. Wanda amma idan muka koma ga batsininta, tana da batsini.
Na'am.
Wanda shi ne malam yake so ya kai mu cewar menene a marhala ta farko wadda ma'anar ake wadda ake so a bayyana ma'anar ijtihadi, sai ya kasance menene an takaita ta da abin da ya shafi menene bawatin na nusus na shari'a.
Ijtihadi, na'am.
Ya za mu iya fitar da wannan nassi, batinin nassin wannan alkur'ani din, nassin da ya kasance ya zo daga shari'u, shine idan ya kasance mun koma ga ayar da ta zo kafin ita wannan aya din.
Na'am.
Ita ce wadda take cewa fi kitabin maknun
Na'am.
la yamassuhu illa al-mutahharun.
Mutahharun.
Cewar fi kitabin maknun bi ma'ana maza, shi alkur'ani tare da kasancewarsa shi alkur'ani ne, amma sai aka ce fi kitabin maknun bi ma'ana maza yana cikin wani littafi wanda ya kasance maknun bi ma'ana maza mastur.
Na'am. Na'am.
Ta yadda ya kasance shi wannan mastur ɗin ko kuma maknun ɗin, yadda ya kasance malamai sun yi istinbatinsa ko kuma sun fitar da ma'anarsa wanda tana a mahallinta, shine kamar yana cikin wani ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kasance wannan ilimi ɗin wanda ya kasance ba za a iya, wanda aya ta gaba take cewa la yamassuhu, la yamassuhu a nan ba da ma'anar menene taɓawa ba, a'a da ma'anar fahimtar wannan littafin da ya kasance ƙur'ani yana cikinsa, wanda ya kasance mastur.
Na'am.
To wannan la yamassuhu ɗin tana da ma'anar fahimtar haƙiƙanin alƙur'ani ɗin ko kuma fahimtar haƙiƙanin littafi ɗin da wayansu malamai suka yi fassara shi da ma'anar ilimi na Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ba mai wannan fahimta ɗin sai wanda ya kasance sai wanda suka kasance menene mutahharun.
Mutahharun. Na'am.
To amma da wace irin ma'ana a nan? Kaga a nan guri din sai ya kasance ya sha bamban wannan la yamassuhu din ba da ma'anar cewa tabawa da waccan ma'anar da ta kasance ta zo ta zahiri ba.
Ta zahiri. Na'am.
Ƙari akan haka mutahharun shi ma a nan guri din ba da irin wancan tsarki din wanda ya kasance amma a mahanga ta malaman fiqh yana da ma'anar menene wanka ko taimama ko alwala ba. Wa bil khusus abin da ya shafi alqur'ani ko matanin alqur'ani ya kasance alwala ba. A'a, yana da ma'anar tsarki na ruhi, tsarki na nafs, domin ya kasance mutum ya kai koli gurin tsarkin da zai kasance ya iya fahimtar wannan mastur ɗin wanda ya kasance wannan kitab ɗin mastur wanda ya kasance alƙur'ani yana cikinsa, domin ya iya gane haƙiƙanin ma'anar alƙur'ani da dukkanin menene mustawarsa, tun daga suwar ɗinsa da dukkanin da ayoyinsa da alfaz ɗinsa da kalimat ɗinsa, ya kasance ya san su da sani na haƙiƙa da dukkanin ta'awilat da tatbiqat da tafsirat ɗinsa, ya kasance ya san su sani na haƙiƙa kuma menene tare da sanin mawarid ɗin tatbiq ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Ba zai san wannan ba sai wanda ya kasance yana da menene wannan tathhir ɗin ta nafs, wannan tathhir ɗin ta ruh, tathhir ta menene ta zuciya. Wanda ya kasance wannan tathhir ɗin wanda shi yake da ma'ana, wannan a taƙaice shi yake da ma'anar baɗini, wanda yake da buƙatar zuwa wa'yansu zuwa da wa'yansu dalilai da za a tabbata a kansu ko kuma za a koma musu, wa'anda ya kasance shari'a sun tabbatu a shari'a kuma sun kasance da martaba ko a mahalli na kasance wasu masadir na shari'a.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan ma'anar a dunkule ko a taƙaice ya kasance ta keɓanci waɗansu ne wanda ya kasance Allah ya tanade su domin wannan aiki ɗin. Wani aiki ne?
Na'am.
Ya kasance sun fahimci ƙur'ani da ma'anarsa ta haƙiƙa. Waɗanda su waye wa'annan? Su ne a immatul athhar.
Na'am.
Wanda me yasa wannan tsarki ɗin na ruhi ya taƙaice su? Sakamakon cewar akwai aya sukunda guda wadda ake kira da menene ayatul tathhir, wanda ya kasance ta tsarkake su. Wannan dalili ne wanda yake tabbatar da cewar menene wannan ma'anar ta fahimtar haƙiƙanin ƙur'ani wanda ya kasance sai masu tsarki ta taƙaice su ko kuma asalin ta kasance tasu da wannan dalili ɗin na ayatul tatahir, domin su menene Allah ya musu wani tsarki keɓantaccen tsarki da wanda ya kasance ya keɓance su, ba wanda zai sharaka tare da su a cikin wannan tsarki ɗin.
Na'am. Tsarkin nasu. Na'am.
Na farko kenan. Don haka ma sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala, saboda akwai bawatsin a cikin Alƙur'ani ɗin, sai ya ƙara fito mana da dalilin da zai nuna mana cewar su ɗin dai su za a komawa domin a san wannan ma'anar ta batsini, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ɗin, ta inda wata aya take cewa wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah warasikhuna fil ilm.
Alƙur'ani. Na'am. Na'am.
Wannan rasikhuna fil ilm ɗin su ne a'imma ɗin. Sakamakon wannan tsarki ɗin da ayatul tatahir take tare take magana a kansu, take tsarkake su, don haka su za su fahimci wannan bawatsin ɗin na cikin wannan littafi ɗin, sakamakon sun kai ga wannan marhala ɗin ta kasancewarsu su ne menene mutahharun.
Tabbatar musu. Na'am.
Kuma su wannan la yamassuhu ɗin yana da ma'anar menene? Sanin ma'anar haƙiƙanin shi ko alƙur'ani ɗin ko kuma littafi ɗin da alƙur'ani ɗin yake cikinsa, wanda ya kasance wasu malamai sun fassara shi da menene? Ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Na'am.
Kafin mu je nukuta ta gaba, a irin wannan duk da kaga a marhala ta farko malam ya bayyana mana ma'anar zahiri na wannan aya ɗin da batsininta.
Da batininta. Na'am.
Wannan ma'anar zahiri ɗin kaga baya kora samuwar ma'anar batsini, kamar yadda yake musallam a cikin nusus na shari'a ko kuma masadir na shari'a, akwai ma'anar zahiri akwai kuma ma'ana ta batsini.
Ta batini.
Amma abin tambaya a nan guri ɗin, duk da nassi kamar daga ayoyin da muka ambata ta ayatul tatahir da cewar wannan warasikhuna fil ilm, na cewar asalin sanin haƙiƙanin shi alƙur'ani ɗin ya kasance ga su a'immatul athhar ne, amma shin wani wanda ba su ba zai iya samun rabo ko kuma wani ɓangare na sanin haƙiƙanin alƙur'ani ɗin kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ɗin la yamassu illa al-mutahharun?
Fil ilm. Na'am.
Malamai suka ce na'am, zai iya samu, amma bin nisba. Da yaya?
Na'am.
Ta cewar ba zai iya kaiwa ga marhalar da ya kasance wa'anda ya kasance a imma an keɓance su da wannan sani ɗin ba, ba zai iya kaiwa ga marhalar su ba, amma zai iya kaiwa wata marhala daidai gwargwadon yadda ya kasance ya tsarkake nafsinsa, ya tsarkake ruhinsa, sai ya kasance ya samu daidai wannan, daidai sa'ayinsa, daidai abin da zai samu na daga fahimtar alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Zuciyarsa. Na'am.
Wanda kaga a nan guri ɗin sai ya kasance daur ko kuma guri ko rawar fuqaha da masu yin ijtihadi ya kasance menene ta zo, ta yadda ya kasance ƙoƙarinsu da sa'ayinsu gurin istinbatul hukumar shar'i tare da dukkanin waɗansu taimako inaya waɗanda suke taimaka musu gurin kaiwa ga wannan natijar.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu shine tsarkin ruhi, shine yake kai su ga wannan marhala ɗin, ya kasance menene sun iya fitar da waɗannan hukunce-hukunce ɗin wanda ya kasance suna cikin bawatsin na mutum, wanda ya kasance na matani, wanda ya kasance sun zo daga menene masajar na shari'a.
Na'am.
Kaga zuwa nan guri ɗin za mu fahimci cewa lalle akwai ma'anoni wanda ya kasance suna cikin masadir na shari'a waɗanda suke da buƙatuwa zuwa tatbiƙin ma'anar ijtihadi da ma'anar da ta zo daga menene, daga madarsa ta Ahlul Baiti, wanda take ɗauke da ma'anar cewar wata amaliya ce da ake tashi da ita gurin istinbatul hukumin shar'i daga masadir na shari'a.
Na'am.
Masadir na shari'a ɗin nan kuma kamar wanda ya zo a marhala ta farko shine abin da ya kasance ya shafi menene, ya shafi bawatsin na nusus na shari'a wanda suke ake abbara su da menene masdari na shari'a.
Na shari'a. Na'am.
Amma waɗanda ba Ahlul Bait ba, wanda ba don su aka saukar ba, wanda ba a keɓance wannan tathir ɗin a kansu ba, su za su samu ne da nisbar da ya kasance ta sun yi ƙoƙari zuwa gare ta, ya suka kasance sun kai ga wannan darajar na fahimtar haƙiƙanin nassi na shari'a ko kuma masdari na shari'a, wa bil khusus abin da ya shafi alƙur'ani, kamar yadda ya kasance malam ya ba mu misali da shi a nan guri ɗin.
Na'am. Tsare.
Kaga wata amaliya ce kenan wanda ya kasance ta keɓanci waɗansu waɗanda ya kasance sun kai ga wata mustawa ta ijtihadi, ta ƙoƙari, ta muraji'a, wanda ake abbara su da menene fuqaha ko kuma mujtahidi ko kuma faqihi.
Na'am.
Ƙari akan haka, in muka dawo kan abin da ya shafi a'imma, wanda ya kasance asalin wannan tathir ɗin domin ya kasance sun fahimci ko kuma sun yi idrakin haƙiƙanin alkur'ani ta hanyar tsarkake zukatansu, wanda har ma Allah ya abbara ko kuma ya tsarkake su da ta'abirin da ya zo a alkur'ani, wanda ya kasance ta hanyar ayatul tatahir, da kuma cewar su ne kawai suke iya fahimtar ta'awil na alkur'ani bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance hakan ya hukunta suna da wilaya akan al'umma gabaki ɗaya, domin hakan yana lazimta cewar al'umma su koma gare su domin ya kasance sun karɓa daga gare su.
Na'am.
Wannan wilaya ɗin da wani ta'abiri da ta'abirin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Minkum.
Wannan ulil amri minkum ɗin su ne ahlul baiti, ta yadda zai kasance yadda za a koma za a yi wa Allah ta'a ko a yi masa biyayya ta hanyar komawa zuwa ga riƙo da saƙon da ya turo da shi gurin yi a yi, gurin bari a bari, da kuma fiyayyen halitta ta hanyar karɓa da koya da yi masa ɗa'a na abin da ya karɓo ko kuma abin da aka zo masa da shi na daga saƙo na shari'a daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Jibra'il.
Na'am.
To haka su ma wannan menene a'immatul athhar ɗin, domin su ne menene wannan ulul amr ɗin.
Na'am.
Don haka wannan komawar zuwa gare su ita ce take da hukuncin yanzu suna da wilaya akan wannan al'umma ɗin. Domin menene? Su kaɗai Allah ya keɓanta da wata tsarkin da aka iya istinbaɗin wannan tsarki ɗin daga cikin batsini na menene? Na Alƙur'ani, wanda kuma ya kasance ya keɓance su ne su kaɗai.
Alƙur'ani.
Na'am, keɓanta su baya hana ya kasance wani ya samu wani ɓangare, wani rabo, wani ɗan kit daga cikin wannan tsarki ɗin, ta yadda zai kasance in ya yi sa'ayi sai ya kasance ya kai wata mustawa da zai kasance yana da tsarkin ruhi da tsarkin zuciyar da zai iya fahimtar wani miƙdari na haƙiƙanin Alƙur'ani. Wa'inda su waye wa'annan? Wa'inda ya kasance ake abbara su da ko mujtahidi ko kuma abin da ya shafi faqihi.
Na'am.
Wanda bil munasaba Malam Yahaya, tunda har malam ya ambata mana wilaya ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Wannan wilaya ɗin, Malam Yahaya, tana da gayar mahimmanci ya kasance waɗanda suke da wilaya zuwa ga Ahlul Baiti ta hanyar komawa zuwa gare su, da ya kasance suna karɓar dukkan abin da ya shafe su na ulum, na ilimin muka, wanda zai kasance sun san me ya hau kansu kuma ya za a yi su aikata shi daga wannan madarasa ɗin ta Ahlul Baiti.
Na'am. Na ilimi.
Alal akal su san ma'anar ita wannan wilaya ɗin koda da sura ce ta ijmali in sahhat ta'bir.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance mutum ya kasance ya san ita wilaya ɗin da ma'anar, ya kasance ya san ma'anarta, yana da ma'arifa daidai gwargwadon sha'aninsa ga wannan wilaya ɗin. In aka ce sha'ani a nan guri ɗin, ya danganta mutane mustawarsu daban-daban ce.
Na'am. Haka ne.
Wani yanda zai san yanda ake da buƙata ya san ma'anar wilaya ta sha bamban da yanda ake da buƙata wani ya sani.
Haka ne.
Mutum wanda ya kasance ɗalibi ne, ɗalibin hauza ne, mustawar da ake so ya san ma'anar wilaya za ta fi mutumin da ya kasance shi ɗalibi ne amma ba ɗalibin hauza ba ne.
Hausawa. Na'am.
Ko kuma a'a, ba ma ya kasance menene ɗalibi ba ne, yana wani maidan ne, yana wani guri ne ya shagala, muƙaddara cewar ko ɗan kasuwa ne ko kuma wani abu ne makamancin irin wannan. Mustawar da mujtahidi ko faƙihi ake so ya sani na ma'anar wilaya ta mustawarta ta fi mustawar da ya kasance ɗalibi na hauza ake so ya sani. Da haka daidai da sha'anin mutum ya kamata ya kasance ya san ma'anar wilaya wadda ya kasance ake ambatanta a madarasa ta Ahlul Baiti.
Na'am.
Ya kasance ya santa da ma'anar, ya san menene, ya santa ma'arifa ɗinta, bi ma'ana ya santa sani na haƙiƙa hasbin mustawarsa.
Na haƙiƙa. Haka ne.
Mustawa da abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, ya kasance ya san anwa ɗinta in tana da shi da aksam ɗinta.
Na'am. Na'am.
Wanda hakan yake yin nuni da cewar zai iya sanin menene ma'anar wilaya asli da kuma wadda ta kasance menene i'tibari ce.
Na'am.
I'tibari, Malam Yahaya, in abin ba da misali ne, za ka ga cewar ai akwai a cikin littattafai na fiqh, za ka ga cewar akwai wanda ya kasance shari'a ta ba su wilaya ko kuma a ce ta abbara su ko ta kira su da sunan wannan wali ne, da ma'anar cewar yana da wilaya akan wani abu ko akan waɗansu abubuwa.
Na'am.
Kamar idan asli wilaya ce ta asali ta asasi, za mu iya cewa ta keɓanci a immatul athhar tun daga fiyayyen halitta da iyalan gidansa su 12.
Na'am. Watan nasu ne su su kaɗai wannan.
Wannan ta asali ta asasi ɗin, kamar yadda ba a musharaka da su, kamar yadda ya kasance wancan natijar da malam ya kai ta hanyar cewar Wannan mutahharun ɗin nan, asalin wannan tsarki ɗin, kamar yadda ayatul tatahir ta ambata, asalinta ta menene?
Ba a musharaka da su. Na'am.
Ta keɓance su ne. Amma hakan baya hana cewar wani ya samu gwargwadon wani tsarki wanda zai tsarkake ruhinsa, ya fahimci haƙiƙanin Alƙur'ani da miƙdarin tsarkin ruhinsa, kamar da ya shafi menene mujtahidi ko kuma faqihi. Amma asalin fahimtar, asalin tahara da zai kasance mutum ya tsarkake gabaki ɗaya ruhinsa, ya kai wata darajar da zai san haƙiƙanin ma'ana Alƙur'ani da dukkanin ma'anarsa, wannan ya keɓanci Ahlul Baiti. Haka ita ma wilaya, asalinta ta keɓanci menene?
Na'am.
Ahlul Baiti ne. Amma akwai wanda ta kasance menene? I'tibariya ce, kamar me? Kamar abin da ya shafi wilaya ta faqihi.
Na'am.
Ya kasance wannan wilaya ce ta faqihi wanda ya kasance i'tibariya ce ta yanda idan ya kasance ya wani sharaɗi wanda yake ba shi wannan salahiyancin wilaya ɗin ya faɗi, kamar adalci ko ya mutu ko wani a makamancin haka, zai kasance su ba shi da wannan wilaya ɗin. Da haka sai kasance menene?
Na'am.
Itibariya ce. Ko kuma abin da ya shafi menene? Wilaya ta miji akan mata.
Na'am.
Kaga ita ma itibariya ce ta wani dai wani ko lokaci ne ko wani abu makamancin haka.
Lokaci ne. Na'am.
Muƙaddara idan ya mutu ko sun rabu ko kuma baya mu'amala da wannan matar ta yadda zai kasance yanzu ta ce ya cancanci ya samu wilaya a kanta ta yadda zai amshi sunan wali, zai kasance wannan wilaya din ta an yi iskatinta ko ta yi iskati ko ya yi iskatinta, ya sauke shi, ya faɗar da ita da kansa.
Na'am.
Ƙari akan haka, yadda za mu fahimci itibariya ta yadda zai kasance wilaya ta uba akan 'ya'yansa, ko kuma abin da ya shafi wilayar wani shugaba ko alƙali akan wanda yake wa shugabanci ko kuma akan wanda yake yanke wa hukunci in alƙali ne.
Na'am. Na'am.
Wa'annan dukkan suna da wilaya, amma wilaya wadda ta kasance menene? Itibariya ce, ba wadda ta kasance menene?
I'tibariya.
Asaliya ba ce. Ta yaya duk za mu fahimci wa'annan? Idan muka san wilaya akan kanta a marhala ta farko, sannan kuma muka san ita wannan wilaya ɗin da anwa ɗinta da aksam ɗinta. Marhala ta gaba, ya kasance mutum ya san kaifiya, ya san yadda zai yi bayan ya santa, ya san anwa ɗinta da aksam ɗinta, ya san yadda zai yi ya kasance misali ya yi ijira ɗinta, ya yi aiki da ita.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya san guraren da zai kasance ya yi aiki da ita, kuma sannan ya bayan ya san yadda zai aiki da ita, sannan ya kasance ya san gurare da zai yi ijira, ya yi menene? Aiki da wannan wilaya ɗin.
Wilaya ɗin.
Duk da tana da aksam, ya kasance kowace ya san a inda zai yi aiki da ita da gwargwadon da zai yi aiki da ita, da wanda ta kasance wannan ta keɓanci wannan, wannan ba ta keɓanci wannan ba, wannan ta sa mahaduriya ce, wannan kuma za ta iya kasancewa ta sa mutlaka ce, kamar abin da ya shafi menene?
Fa na'am.
A imma.
A'imma. Na'am.
Ƙari akan haka, sannan ya san wane ne yake da wannan wilaya ɗin.
Na'am.
Mutum ba kawai idan aka ce wane yana da wilaya ba, ko kuma a yi masa wali ne ko wani abu makamancin haka, bayan ya san ma'anar wilaya ɗin, sai ya san waye yake da wannan wilaya ɗin, sannan wa'yansu sharaɗai ne da sai ya cika su sannan zai karɓi sunan yanzu yana da menene, yana da haƙƙin a yi masa wannan wilaya ɗin, yana da haƙƙinta.
Na'am.
Kamar yanzu in ban fahimci cewar Malam Yahaya, in ba mutum bai san cewar wannan babansa ba ne, kaga kenan ba zai iya gane cewar menene ba, yana da haƙƙin wannan wilayantakar wadda ta kasance akan wadda yake da ita akan 'ya'yansa ba.
Na'am.
To haka ma a duka sauran gurare, ya kasance mutum ya san cewar wannan wilayar da ake cewa a ba da ita, kowa ne yana da ita ko wani abu makamancin haka, shin wace iri ce, daga wani nau'i take, daga wani kismi take, ya ake aiki da ita, waye yake da haƙƙinta, shin ya cika sharaɗin ya kasance yana da wannan wilaya ɗin ko kuma ba shi da bai cika wayannan sharaɗai ɗin ba.
Na'am. Wali ɗin. Sharuɗa ɗin ba.
Ta yaya za mu gane wannan sharaɗai ɗin? Ta yadda zai kasance, shin yadda za mu fahimci haka min babil misal kawai, cewar za ka ga cewar akwai wanda ta kasance wilayar tasu su haka Allah ya ƙaddara su, ya halicce su akan cewar suna da wannan wilaya ɗin.
Na'am.
Don haka su wannan wilaya ɗin wadda ya kasance suna da ita ta taƙaice su ne. Idan suna nan suna da wannan wilaya ɗin, idan ya kasance ba sa nan to wilaya ɗin wadda ta keɓance su da irin nau'in da ya kasance Allah ya keɓance su da ita to ta ƙare. Kamar abin da ya shafi a'imma kenan.
Na'am.
Akwai kuma wanda ya kasance suna da ita amma sai ya kasance sai sun cika wa'insu sharaɗai. Dan na'am, idan ya kasance ba su cika wa'innan sharaɗai ɗin ba, zai kasance ba su da wannan wilaya ɗin ko da sun kasance suna nan.
Sharuɗa sannan su kai izuwa gare ta.
Don haka zai iya kasancewa kuma za su iya ƙaruwa, amma wanda ya kasance ƙadiyya ce kharijiyya su ba sa ƙaruwa. Amma wanda ya kasance haƙiƙiyya ce Zai iya kasancewa misali suna iya ƙaruwa in suka cika dukkanin sharaɗai.
Haƙiƙiya.
Almuhim, abin da yake da gayar mahimmanci ya kasance shi wanda za a ba wannan wilaya ɗin ya cika sharaɗai ko bai cika sharaɗai ba.
Na'am.
Ta yaya za mu gane haka? Ta yanda in muka gane ma'anar mafhumin, ma'anar wilaya da mafhuminta, da inda za a yi ijra ɗinta, da inda za a yi tatbiq ɗinta, da waye yake da haƙƙinta, sannan ya cika sharaɗi ko bai cika sharaɗi ba.
Na'am.
Daidai wannan nukuta ɗin.
Na'am.
Malam ya
To, akramakallah, na'am.
Na'am.
Za mu iya ɗan tafiya hutu a
Khairan, insha Allah.
Za mu ɗan numfasa.
Khairan.
Idan mu dawo sai ya zanto kun ɗaura daga kan ita abu na gaba insha Allah.
insha Allah
To masu kallon masu girma, za mu ƙara tafiya hutu na rabin lokaci, amma muna fata idan muka dawo filin naku ne za ku shigo domin ba da naku gudunmawa ɗin, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata insha Allah za ku shigo domin ba da gudunmawa a cikin wannan fili, ko kuma tambaya ko kuma ƙarin bayani insha Allah. Kafin malam ku fara, muna da sako ta ɓangaren WhatsApp, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake cewa sunana Ukasha Emrimi, ina yi wa malam barka da ba da ƙoƙari, da fatan Allah ya ƙara hasken makaranta, a tashi lafiya.
To malam.
To malam Ukasha, malam yana muku barka, mun gode da wannan saƙon naku, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai sako na gaba wanda shi ma ke cewa assalamu alaikum, sunana Ali Iyam daga Potiskum, ina godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta, ina gaishe da ma'aikatan Alwilaya ga baki ɗaya. To ma'aikatan Alwilaya suna gaishe ku Malam Ali Iyam, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga saƙon da suka shigo mana kenan a wannan lokaci ɗin. Kafin shigowar wasu ko kira, ina tunanin za mu ci gaba da karatun insha Allah.
Malam Yahya.
Na'am.
Zuwa nan ita ce marhala ta farko tare da misalinta da Malam Muhaqqiq Alhilli ya bamu na ma'ana ta farko a marhala ta farko da ya kasance ma'anar ijtihadi a madarasa ta Ahlul Bait tana ɗauke da shi.
Na'am.
Wanda ya kasance ta takaitu da menene abin da ya shafi baɗini na nusus waɗanda suka kasance na shari'a, wanda ake komawa gare su kamar masadir na shari'a.
Na nusus.
A marhala ta biyu bayan wannan sai ta ƙara samun tatsawur, ta ƙara samun ci gaba na cewar yanzu ba kawai ta taƙaitu ma'anar ijtihadi wanda yake da ma'anar istinbat al-hukm shar'i bai taƙaitu ga abin da ya shafi menene batini na nassi ba. A'a, daga baya malaman usul sun fahimci cewar har zahiri na nassi yana da buƙatar wannan juhudi din domin ya kasance an fito da ma'anar istinbat al-hukm shar'i, ko kuma an fito da hukunci na wata mas'ala ta hanyar istinbat al-hukm shar'i. An yi bi ma'ana ma za an yi tahdid al-mawqif al-amali. Ta yaya? Ta yanda suka fahimci cewar shi a kansa zahiri din, duk da zahiri ne, to yana da buƙatar a fahimci haƙiƙanin zuhur ɗin.
Na'am.
Sannan kuma a fahimci hudud ɗinsa.
Na'am.
Duk iya gwargwadonsa. Ta wace hanya? Ta hanyar mafhumin, ta hanyar komawa zuwa ga mafhumin da za a iya fahimtar wannan nassi din na zahiri daga hujjiya wadda ake kira ta zuhurul urfi. Shine komawa ga al'ada ko fahimta ta mutane, wanda haka ɗin ɗaya daga ciki ne wanda ya keɓanci zahiri na nassi, wanda suka ga cewar ashe shi ma'anar ijtihadi ɗin bai taƙaitu ga menene batini na nassi ba. A'a, ya shanye hadda zahiri na nassi, saboda shi ma zahiri na nassi akwai waɗansu ƙoƙari da yake so a bayar domin ya kasance an iya fahimtar saƙon da yake ɗauke da shi, duk da a zahiri ne, wanda ake buƙatar a yi tahdidul mawqif al-amali akan wata mas'ala ta hanyar istinbatin hukunci ɗin daga zahirin wannan nassi ɗin wanda ya kasance kamar masdari na shari'a. Marhala ta biyu. Marhala ta uku, he suka ƙara suka ce da'irar ta wuce haka faɗi. Da ma'anar cewar kar ta taƙaitu akan abin da ya shafi zahiri da baɗinin nassi na shari'a ka masdari na nassi na shari'a wanda ake kallonsa ka masdar na shari'a. A'a, zai haɗe ga dukkanin wata ƙa'ida da wani unsur Da wani manhaj, wata hanya, da wani urf, da wani dalili, da wani waɗansu turuq ko tariqa da ake bi domin ya kasance an yi istinbatul hukumar shar'i. Dukkaninsu sai an bi waɗannan, duk za su shiga cikin menene amaliya ta istinbatul hukumar shar'i. Ta yaya? In abin mu ba da misali ne, ta yadda zai kasance ƙa'idan nan da ake so a yi amfani da ita, ya ƙa'idar take a mahanga ta shari'a? Shin shari'u ne ya zo da ita, ko kuma wanda ya kasance menene ya yi imda ɗinta ne, bi ma'ana akwai ta sai ya kasance yanzu ya tabbatar da ita bi ma hiya hiya yanda take haka aka tabbatar da ita, ko kuma ya yi mata wa'yansu canje-canje ta, ko kuma ya ƙara mata wa'yansu shurut da ƙuyud, sannan ya kasance za a iya amfani da ita. Inda za a yi amfani da ita ya taƙaitu zuwa ga wata mas'ala ne ko wani babi ne, ko kuma ya kasance kulliya ce tana iya shiga ko ina. Sai an fahimce ta dukkanin a mustawarta kafin ya kasance za a iya istinbatul hukumin shar'i da ita. Kamar yadda zamu ga wasu akwai wasu ka'idoji din waɗanda ya kasance sun keɓanci sallah ne. Za ka ga a ce ka'idar tajawuz ko wani abu makamancin haka, ko wata asala ta hil ko wani abu ko ibaha ko wani abu makamancin haka. Duka waɗannan waɗansu qawaid ne wanda ya kasance ake amfani da su, ba nassi ne menene na shari'u ba in ka kalle su. Na'am, nassi ne na shari'u ya tabbatar da shar'iyyar su ta yadda ya kasance yanzu suna da hujjiyar da za a iya amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'i. Amma su akan kansu wanda irin a ina suke taka rawa, me hudud ɗin rawar da suke takawa, da kuma wace irin kaifiya suke taka wannan rawa ɗin gurin menene, gurin da zai kasance an yi istinbatul hukumar shari'i da su. Don haka malaman usul da suka ga irin rawar da waɗannan abubuwa ɗin suke takawa, suka ce to su ma za su shiga cikin menene ma'anar ijtihadi, domin ya kasance domin ana amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i. Da haka duk za su shiga cikin ma'anar ijtihadi, da ma'anar cewar ma'anar ijtihadi bai keɓanci abin da ya shafi batini ko zahiri na nassi ba. Ƙari akan haka, wani misali ɗin ya kasance ko da unsur ne, kamar yadda muka ambata, kamar wani daga ciki kaga ai akwai anasir wadda suka kasance mushtarika, wadda suka yi tarayya domin ya kasance wanda ake koyar su a cikin ilimin usul domin ya kasance an yi amfani da su gurin istinbat al-hukum shari'i. Na farko a san su wannan unsur anasir ɗin, kamar yadda muka ambata, kar a zo da wani unsur wanda ba shi da dalili a shari'ance da ya ba shi hujjiyar da za a iya istinbat al-hukum shari'i da shi a shigo da shi ciki. Kaga wannan a ina za a fahimci haka? Sai a cikin amaliyatul istinbat wanda take da ma'anar ijtihadi, domin kaga waɗansu daga cikin madaris ko kuma madrasa ta ahlus sunna ta shigo da waɗansu anasir wanda ya kasance ba su da shar'iyya, balantana yanzu ke kasance suna da salahiyyar da za su samu hujjiyyar da za a iya amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i, kamar yadda malam ya ambata mana al-istihsan, su qiyas da makamantan ire-iren wannan. To dole ya kasance an san wa'annan. Don haka in har ya kasance da akwai daur ɗin da suke takawa gurin istinbatul hukumar shar'i, ko da ba nassi ne sarahi ba, da ma'anar cewa wani unsur ne ko wata ka'ida ce ko wani makamancin haka, to zai shiga cikin ma'anar ijtihadi da ma'anar istinbatul hukumar shar'i. Misali na gaba, abin da ya shafi kamar in mu ɗauki wani abin nan manhaj, hanya ko tariq da ake bi gurin istinbatul hukumar shar'i, ta yadda zai kasance akwai waɗanda ya kasance sun keɓanci wata mas'ala, akwai waɗanda ya kasance za su shiga gabaki ɗaya cikin masail, sannan kuma akwai waɗanda ya kasance
Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kamar network ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, barkamu da wannan lokaci.
Malam, sannun ku da aiki, da fatan Allah ya taimaka.
To masha Allah, muna tare da wani malami ne.
Nake cewa da Allah tambayan da nake da shi, shin me bambancin haƙiƙanin wilayacin haƙiƙinan da wannan kuma na itibari? Don duk wanda yake da wilaya itibari shi ma kamar irin na a'imma ne, duk wanda ya saba mishi ya saba ma Allah. Sannan kuma tambaya na biyu shine, kun ce mujtahidi ba shi kaɗai yake hukunci, har malamai ma suna yi da ɗalibai. Shi ma fatawansu wajibi ne a aiki da shi?
Na'am.
A tashi lafiya.
To insha Allah, akramakallah, muna godiya. To yana so a bambanta mai tsakanin wilaya ta itibari da mutlaka, sannan kuma ya kawo maganar mujtahidi shi ma cewa wannan wilayan tasa za ta kasance
wannan fatawoyi din nasa.
Su ma ɗin sun kasance Kamar irin su waɗancan wilaya mutlaka ne ko shi akwai bambanci?
Malam Yahaya, duk da wannan bahasi din malam ya kawo shi min babil misal ne, abin da ya shafi wilaya, domin ya kasance mutane sun yi muraja'a sun na'am, ba bahasin mu bane.
Sun ƙara, Ba ainihin bahasin mu bane.
Amma abin da bambanci din a taƙaice shine abin da ya shafi ita wilaya wadda ta kasance mutlaka, wadda ya kasance khassa ce ga a'imma, kamar yadda muka yi bayanin cewar abin da ya shafi wannan tuhur ɗin ya kasance asali nasu ne, amma ba zai hana ya kasance waɗansu sun same shi ba domin ya kasance sun kai ga fahimta haƙiƙanin Alƙur'ani. Haka ita ma wannan wilaya ɗin asali tasu ce, da yadda zai kasance suna da wilaya shamila akan kowa da kowa, kuma a cikin kowane ɓangare na abin da ya shafi rayuwarsa, sawan ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne. Wannan wilaya ɗin tana hukunta cewar dole a koma gare su kuma a karɓa daga gare su, kuma ya kasance karɓar da za a yi gare su dole ya kasance an aikata abin da ya kasance sun yi umarni. Amma wadda ta kasance itibariya ya kasance shari'u ne ya bayar da ita ga waɗansu waɗanda ya kasance domin wannan ɓangare ɗin ya keɓance su, kamar akan abin da ya shafi ɗa, uba akan ɗansa, ko miji akan matarsa, ko kuma wani wanda yake da wata wazifa, abin da ya shafi shugaba akan wanda yake shugabanta, wanda ya ga wata mudda ce, ko kuma abin da ya shafi alkali akan wanda yake hukunci ko wani abu makamancin haka.
Itibariya. Wanda yake hukunci,
Zai kasance wata wazifa ce ko kuma wata wazifa ko wani aiki ne wanda ya kasance sakamakon wannan aiki din, ko kuma sakamakon wannan hali din, ko kuma sakamakon wata siffa da ya siffanti da ita, sai kasance an ba shi wilaya domin ya kasance ya yi amfani da ita ba domin ya kasance ya ba wannan abin kariya, ko kuma ya kasance ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan wannan abun ko wani abu makamancin haka.
To amma shi kamar a tambayar shi, kamar ina fahimta yana da ishara cewa su masu wannan itibariya ɗin, shin suna da wancan haƙƙi na yawa yin biyayya da ɗa'a kamar yadda waɗancan suke da shi masu wilaya mutlaka? Akwai wannan?
Suna da haƙƙi, amma ba irin nasu ba, ba kuma zai kasance ya kai mustawar nasu ba. Suna da haƙƙi ne daidai gwargwadon yadda Allah ya ba su wannan da'irar ta kasance misali Allah ya ɗora musu wannan wasifa a daidai wannan da'ira ɗin. Kaga wanda ya kasance yana mahaifi ne ga ɗa ko miji ga mata, a daidai wannan abin nan ɗin da'irar ta zaujiya, a daidai nan yake da wilaya ɗin. Da kuma dukkanin Allah ya bayyana kamar yadda ya kasance a mahallinsa a littattafai na fiqh da makamantar irin wannan, an bayyana gwargwadon wilaya ɗin da yadda kaifiyarta da yadda zai kasance ya sauke ta da makamantan ire-iren wannan. Ba suna da ita menene mutlaka ba ne, ba suna da ita ya kasance kamar za a bi ido rufe ba ne, a'a, za a bi ne bisa yadda ya kasance shari'u ya ƙayyade musu ko ya bayyana ta, ko kuma ya kasance ya ɗora musu domin ya kasance su sauke wazifar da Allah ya ɗora musu akan wannan ta hanyar ko ba shi kariya ko sauke masa wani haƙƙinsa, ko ya kasance sun yi mu'amala da shi yadda ya kasance shari'a ta ɗora masa.
Ƙayyade musu.
Wanda ita ce menene bambancin su. In saha ta'bir itibariya za mu iya kasancewa mace ne mahadudiya ce amma wannan za mu iya ganin ta a matsayin menene mutlaka ce, wanda zai kasance bahasi yana a muhallinsa.
mata,
Sannan abin da ya shafi
mujtahidi da ya ce
shi mujtahidi, kaga ai yana komawa ga masadar na shari'a ne, ya istinbat hukumar shar'i, sai ya fitar da wannan hukunci din ta yadda aka tambaye shi zai iya cewa ga dalilin da ya dogara da shi wanda ya kasance masdari ne na shari'a. In ya kai mustawar wanda zai iya yin wannan aiki din, wace mustawa ce ta yadda zai kasance ya cika dukkanin sharaɗai wanda ya kasance mun ambata, wanda kuma suna nan a littattafai a mahallin su na littattafai na fiqh, kamar yadda ya kasance malamai na fiqh ko kuma mujtahidai din sun ambata.
Sharuɗa.
Amma wanda ya kasance bai kai wannan mustawa din ba, to akwai marahil. Ku sai dai ya kasance ko yana hakaitowa ko da unwanin yanzu an ba shi wikala, su suka ba shi wikala, sai ya kasance yana ambatan abin da ya kasance sun ambata. Sai ya ce yanzu hukuncin kaza abu kaza ne, in aka tambaye shi me dalili zai ce bisa dogaro da fatawar mujtahidi wani ko kuma faqihi wani ko wani abu makamancin haka. Sawa'un ya kai madamar ya kasance bai kai mustawar mujtahidi ba ko kuma bai kai mustawar faqihi ba, dole ya kasance wannan usulubi din zai rinka bi. Sawa'un ko dai ya kasance ya ji daga shi mujtahidi din, ko kuma ya kasance ya ji daga wanda ya kasance ya nakalto masa, wanda ya kasance yana da ahali ne na ilimi da ma'arifa kuma ya siffanta da siffa wadda ta kasance ta adalci, ko kuma ya kasance ya ji daga wadda daga ya karanta ko ya gani daga littattafai kamar su ne rasa'il amaliya, wanda ya kasance yana da itminani, babu kuskure a ciki ko na abu makamancin haka. Don haka duk abin da zai rinka dogara ne da abin da ya kasance sun kai ga natija gare shi na fitar da hukunci na wata mas'ala daga menene masdari na shari'a ta hanyar istinbatul hukumar shari'i. Wannan shine.
To insha Allah muna fatan shi dai wanda ya yi wannan tambayan, malam ya amsa masa tambayoyinsa insha Allah.
Shine a taƙaice. Don haka muna bisa misali na cewar a marhala ta uku na cewar dukkanin waɗansu ƙa'idoji da dalilai da manhaji da anasir dole ya kasance misali sun shiga cikin wannan ma'anar ta biyu wadda ta zo daga madarasa ta Ahlul Baiti, wadda take da ita ce ma'anar ijtihadi, wanda yake da ma'anar menene istinbatul hukumar shari'i. Wanda misalin da malam ya ƙara ba mu na ƙarshe wanda za mu ambata shine abin da ya shafi menene kamar manhaji, hanya don wadda za a bi da wa'annan ƙa'idoji din wanda za a yi menene za a yi amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'i. Wa'ansu za ka ga cewar sun keɓanci wa'ansu gurare din ban da wa'ansu gurare din. Wa'ansu kuma zai kasance za su shiga kowane babi. Sannan kuma za ka ga wa'ansu suna da a kowane babi din ma ko kuma a inda suka keɓanta din suna da hudud, suna da inda ya kasance an taƙaice su. Wayansu kuma za ka ga cewar menene an yi itlaqin su. Wayansu kuma sannan suna da maratib, da ma'anar duka ka'ida ɗaya ce, amma za ka ga cewar menene tana da martaba, cewar daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, in babu wannan ne za a yi amfani da wannan. Wasu kuma za ka ga cewar suna da mustawa iri ɗaya ne. To duka ire-iren wa'annan ma damar za su shiga cikin da'ira ta istinbat al-hukum shar'i, sai aka ce duka za su shiga cikin menene ma'anar da wannan kalmar take ɗauke da ita na cewar ita ce ijtihadi, da ma'anar yanzu dukkansu sun zama abubuwan da ake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i. Wa'annan su ne marahil uku da ya kasance ita ma'anar wannan kalma ɗin ta kasance ta ɗauka daga marhala ta ɗaya zuwa ta biyu zuwa ta uku. A wannan lokacin da ya kasance shi muhakkak Hilli ya kasance ya bayyana sabuwar ma'anar ijtihadi kamar yadda ya zo a madarsa ta Ahlul Baiti. Don haka izuwa nan guri ɗin yake cewa sai aka wayi gari ma'anar ijtihadi tana yin daidai da ma'anar istinbatul hukumar shar'i, ta yadda zai kasance yanzu an wayi gari ilmul usul ya zama dole, daruri, ya zama dole a koyar da shi ko a samar da shi ko a koye shi, domin shi ne yake ɗauke da ilimin ko da abubuwan da za a san su wanda za a ke amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i da ma'anar ijtihadi. Wa'anne ne wa'annan abubuwa din? Su ne anasirul musharka. Saboda yanzu kalmar ijtihadi ta yi daidai da menene amaliyatul istinbatul hukumar shar'i. Amaliyatul istinbatul hukumar shar'i ba za a iya haƙaƙar da ita ba sai an san menene anasirul musharka. Anasirul musharka ba za a san su ba sai ta hanyar ilmul usul, wanda shi yake koyar da anasirul musharkar da za a iya amfani da su, wanda amfani da su su shi wannan amfanin da ake yi shi yake haƙaƙar da ma'anar ijtihadi, wadda take da ma'anar yanzu wani aiki za a tashi da shi domin ya kasance an fitar da hukunce-hukunce, wanda shine amaliyatul istinbat daga ina? Daga masadir na shari'a, wanda wannan aiki din gabaki ɗaya shi yake ba da ma'anar ijtihadi a mahanga ta malaman usul daga madrasa ta Ahlul Baiti, wanda ba yana da ma'anar ita ma'anar ijtihadi ba tana da ma'anar cewar ita masdari ne daga masadir na shari'a ba wadda take yin daidai da menene kitabu was sunna ba. Ƙari akan haka sai yake cewa bisa wannan bayani din za mu fahimci cewar ashe malaman usul da suka yi i'tiradi akan ma'anar ijtihadi wanda ya kasance sun ya zo daga ruwayoyi na a'imma da wa'anda ya kasance ashab ɗinsu da wa'anda ya kasance sun biyo bayan su, suna i'tiradin su ya yi daidai ne da ma'ana ta farko wadda ta kasance tana da ma'anar masdari na shari'a wanda ya kasance ya zo daga madrasa ta Ahlus sunna, amma ba da ma'ana ta biyu ba wanda ya kasance ya zo da ma'anar ya zo daga madrasa ta Ahlul Bait wanda yake da ma'anar amaliya ta istinbat al-hukm
shar'i. Dai lokacin namu bai fi saura minti 2 ba.
Khairan insha Allah. Dan haka sai yake cewa duk da yanzu mun mayyaze, mun bayyana bambanci tsakanin waɗannan ma'anoni biyu ɗin da ita wannan kalmar guda ɗaya take ɗauke da shi daga madarasa guda biyu. Don haka yanzu za mu iya komawa zuwa ga asalin mas'ala ɗinmu na cewar shin Yanzu za a iya yin amaliyatul istinbat, akwai jawaz daga shari'u na cewar a yi amaliyatul istinbat da ma'anar ijtihadi? Ya ce a nan guri din za mu ba da amsa cewar na'am, za a iya yin amfani, za a iya aiki ko kuma a yi istinbatul hukumar shar'i da ma'anar ijtihadi kamar yadda ya zo daga madarasa ta Ahlul Bait, ba daga madarasa ta Ahlus sunna ba.
Na'am.
Don haka zai kasance ilmul usul dole ya kasance an keɓance shi, an yi tahaffuz ɗinsa, ya kasance zaruri.
Na'am.
Domin menene? Domin shi yake samar da kayan aiki ɗin da ake yin wannan aiki ɗin, har yake ba da wannan ma'ana ɗin. Da ma'anar me? Shi yake da anasarul musharka wadda ake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i, har wannan aiki ɗin yake ba da ma'anar ijtihadi, wanda wannan shi yake amsa cewar yanzu za a kai ga menene? Hukumar shar'i. Gurin menene? Gurin istinbatul hukum, wanda zai kasance an bayyana hukuncin wata mas'ala ko wata qadiyya wanda ya kasance mukallafi yana da buƙatar ta. Don haka a taƙaice jawabi a nan guri din wanda ya kasance sahihi ingantacce daga madrasa ta Ahlul Bait shine cewar akwai yiwuwar, akwai jawaz daga shari'u, daga Allah subhanahu wata'ala, an ba da dama a yi menene?
Wato an ba da dama.
A yi istinbatul hukumin shar'i da ma'anar ijtihadi, domin ya kasance an yi tahdidul mawqifil amali ga wata matsala wanda ya kasance faqih mukallafi ya bujiro da faqihi ko mujtahidi domin ya san ita matsala din, ko kuma ya san yadda zai yi mu'amala da ita, zai aikata ta domin ya sauke wazifar da Allah ya dora masa na gurin yayi yayi, gurin ya bari ya bari.
Ya bari.
Wannan ita ce amsa a taƙaice, tare da dukkanin bambanci wanda ya kasance ita mas'ala din ko kuma ita kalmar tana ɗauke da shi, har ya kasance an samu wa'ansu daga cikin malamai na usul daga madrasa ta Ahlul Bait, ta ahlul, na'am, ta Ahlul Baiti sun kore cewar ba za a iya yin istinbatul hukumar shar'i da ma'anar ijtihadi ba.
Kalma ɗin. Baiti. Kore.
Shi ya kawo mu zuwa ga wannan gaba din wanda yanzu amsa shine cewar za a iya yi, amma da irin ma'anar da ya kasance ta zo daga madrasa ta Ahlul Bait, wanda shine ma'anar istinbatul hukumar shar'i wanda yake da ma'anar ijtihadi, ba da ma'anar masdari daga cikin masajir na shari'a ba wanda ya kasance ma'anar ijtihadi tana ɗauke da shi daga madrasa ta Ahlus sunna ba. Wanda idan muka zo nan gaba za mu kuma shiga wani bahasi din wanda wannan malam ya gama da shi tunda ya ba da amsarsa tare da dukkanin tsayin da ya, amma an kai ga natijar cewar yanzu akwai jawaz ko kuma akwai damar yin aiki ko kuma yin amaliyatul istinbat da ma'anar ijtihadi wadda ta kasance ta zo daga madrasa ta Ahlul Bait.
Na'am. Ta Ahlul Bait. To akramakallah, muna godiya.
Afwan.
Allah saka da alkhairi, ya ƙara muku lafiya.
Khairan.
Na'am, to insha Allah masu kallon masu girma, to a nan ne muka kawo ƙarshen zamanmu na yau, ko na ce shirinmu na wannan lokaci. A madadin shi babban bakon namu wanda yake shayar da mu ilimi, yake karantar da mu wannan karatu mai tsada kuma mai albarka, wata Ashek Abdulrahman Adam, da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe, Yahya Yusuf Saminaka. A nan ne muke muku bankwana tare da fatan sake kasancewa tare da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.